Da safiyar wannan rana, wasu fitattun ƙungiyoyi a cikin zirin Gaza sun yi fitar farin ɗango inda suke nuna goyon bayansu tare da yabawa akan ayyukan da Hamas take gabatarwa. Ƙungiyoyin, waɗanda suka bayyana kansu a matsayin wasu fitattun ƙungiyoyi masu ƙin, ma'ana masu ƙin mamaya ta kowane ɓangare, sun nuna goyon bayansu tare da godiya ga ayyukan ƙungiyar Hamas. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa suna shirye a kowane lokaci domin yaƙar dukkanin wani rashin adalci wanda masu siyar da makamai suke yi da kuma masu siyar da bayanan sirri ga ƙasar Isra'ila. Ƙungiyoyin masu tarin yawa sun tabbatar da ƙungiyar Hamas cewa suna tare da ita kuma za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa don tabbatar da cewa zirin Gaza ya samu zaman lafiya tare da karkaɗe dukkanin waɗanda ke da alaƙa da ƙasar Isra'ila ta gurin cefar mata da bayanan tsaro da kuma wasu abubuwa da ke kawo tashin tashina tare da tashin hankali a cikin yankunan na zirin Gaza. Ƙungiyoyin da suka ayyana kansu a matsayin masu fata da kuma ɗorewar ci gaba da zaman lafiya a Gaza sun yaba ƙungiyar Hamas tare da jaddada aniyarsu ta ci gaba da mara musu baya aiki kafaɗa da kafaɗa domin tabbatar da samun cikakken zaman lafiya da 'yantuwar yankunan Gaza baki ɗaya. Ƙungiyar ta bayyana cewa bayan janyewar dakarun sojin ƙasar Isra'ila daga yankin, babban nauyi ne akan kowane Bafalasɗini a yanzu ya tabbatar da bada gudunmawarsa gurin daidaitar al'amura a cikin yankin Gaza tare da samar da tsaro akan rikice-rikicen da suke tasowa a baya-bayan nan, tare kuma da dillalan miyagun ƙwayoyi da makamai. Wajibi ne a tabbatar da cewa an kawar da kowace iriyar barazana, musamman kuma waɗanda ke sayar da bayanan sirri na ƙasar ga ƙasashen waje. Wannan jawabi na wannan ƙungiya na biyo bayan fafatawar da aka samu a cikin farkon satin nan da muka shiga, wanda ƙungiyar ta Hamas ta yi arangama da wasu ƙungiyoyi na Doghmush wanda suka kasance masu tsananin tasiri musamman a yankunan kudancin Gaza, wanda sun kasance wata ƙungiya mai matuƙar ƙarfi wata ke nuna goyon bayanta ga ƙasar Isra'ila tare da zargin ƙungiyar Hamas da yin waɗansu ayyuka waɗanda suka jawo wahala a zirin Gaza. Sannan ƙungiyar ta barata daga dukkan ayyukan ƙungiyar ta Hamas, sannan ta ƙudiri aniyar cewa za ta 'yantar da yankunan Gaza daga hanyar gudanarwa ko iya gudanarwa ta sanya hannu daga ƙungiyar ta Hamas, inda ƙungiyar a ɓangare ta Doghmush ta bayyana aniyarta na samar da bayanai tare da tabbatar da tsaro ta hanyar haɗa kai da ƙasar Isra'ila a ɓangare guda. To sai dai a cikin wani babban operation wanda ƙungiyar ta Hamas ta gabatar a cikin yankunan na zirin Gaza, wanda waɗansu bidiyoyi suka ta yawo a kafafen watsa labarai. Akwai bidiyoyi da dama, kasancewa wasu bidiyoyin sun ɗan yi muni da yawa, saka su a cikin shafuka yana cikin barazana ta cirewa ko kuma shafin ma ya samu matsala baki ɗaya.